Rahotanni sun bayyana cewa kotun majistare mai lamba 15 ƙarƙashin mai shari'a Muntari Garba Ɗandago ta aike da wata mata mai suna Sadiya Haruna gidan gyaran hali. Kazalika, tun a farko 'yan sanda ne suka gurfanar da ita a bisa zargin ɓata suna, laifi da ya saɓa da sashe na 391 na kundin hukunta masu laifi na Penal Code. A yayin zaman kotun, mai shari'a Muntari Garba ya karanto ƙunshin tuhuma, ya bayyana cewa wani mashiryin shirin Hausa mai suna Isa A. Isa shine ya yi ƙorafi a kan cewar Sadiyar ta ɓata masa suna. Baya da aka karanta mata ƙunshin tuhumar, Sadiyar ta musanta zargin. Har ila yau, lauyan wacce ake ƙara Y.A. Sharif ya roƙi da a sanya ta a hannun beli, ya buga misali da sashe na 35 da na 36 na kundin tsarin mulki wanda aka yi wa gyaran fuska a shekara ta 2011. Sai dai mai gabatar da ƙara Jacob ya yi suka, inda ya bayyana wa kotu cewar da zarar an bayar da belin wacce ake zargi, za ta iya kawo tarnaƙi a binciken 'yan sanda suke yi ko kuma ta tsere wa shari'a. Mai shari'a Muntari Ɗandago ya sanya ranar Juma'a akan yin ƙwarya-ƙwaryar hukunci akan roƙon beli, ya kuma yi umarni da a tsare ta zuwa wancan rana. Wakilinmu Yusuf Nadabo Ismail ya zanta da mai ƙara Isa A. Isa, wanda ya ƙarin haske kan zargin da Sadiya ta yi masa. Duk wani yunƙuri da wakilin namu ya yi don jin ta bakin Sadiyar, abin ya faskara, sai dai a cikin kotu ta bayyana wa alƙali cewar wannan zargi ba shi da tushe balle makama.